Tauraruwa kashi na uku, littafi na uku. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na biyu, gani cikin littafi na uku. Dole ta jira dawowarsa don su yi magana ta ji shin me yasa bai taɓa yi mata maganar zuwa ta gaida iyayensa ba, me yasa bai taɓa kai ta ta gaida surukan nata ba. A littafi da ya gabata dai, wato littafin Tauraruwa kashi na biyu, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na ukun ɗin za mu ci gaba da labarin ɗin. Nan haka nake cewa ai sauraro lafiya. Shigan ƙananan kaya ta yi na body hug da mini skirt, kanta ya sha gyara, sai sheƙi ke tashi, sai zuba ƙamshi take. Ta baje akan doguwar kujera tana kallon wani series film ne. Har 10 shiru bata ji shigowar shi ba. Dama ta san zai iya fin hakan tun da yana kaiwa 12 ma. Amma a yau sai Allah ya dube ta, sai gashi ya shigo 10:15, kuma bacci ko gizo bai mata ba. Taron shi ta da murnanta da kisa, ta kai masa runguma tare da karɓan jakar hannunsa, ya rungumo ta kuiɓinsa, shi kansa ya yi kewarta. Sha'awarta ne ya taso masa ganin irin shigan da ta yi na tada hankali, ƙirjinta duk a waje, komai da komai ya yi, ƙirjinta ya ci ko rigar, dama bata sa brazier ba, gashi irin tsayayyun nonuwan nan ne gare ta masu kyan tsiya. Nan ba suka zauna kan kujera, ta dawo masa da abin motsa baki, ya kurɓi mango juice wanda ta yi masa mai sanyi, ya ratsa masa makoshinsa, ya limshe ido ya kalle ta ya ce, "Na gode honey, Allah ya biya. Yau dai ina son na ɗanɗani zumata da na daɗe ban ɗanɗana ba." Ta kwanta jikinsa tare da shafo ƙirjinsa tare da cewar, "Dama kai kake biris da shi, kana nuna aikinka ya fi shi muhimmanci, alhali in kai baka da sha'awa, ni ina da sha'awar mijina. Baka tunani hakan ɗin zai iya cutar da ni, Mayril? Kusan wata 2 rabona da na ji ɗuminka a jikina." Ya ƙara matse ta a jikinsa tare da cewar, "Sorry honey, aikinmu ne yake da hakan ɗin, sai kin haɗa da haƙuri. Gashi kuma gobe ma zan je ƙasar Canada domin in taho da wasu kaya." Sai daga banta ya buga, ta dube shi ta ce, "Allah ya sa ba za ka daɗe ba, Mayril. Zan iya yin wata ɗaya ko ma fiye da haka. Ina nisan zango idan na yi tafiya irin su Jos, Port Harcourt, Kaduna, Bauchi, Maiduguri. Su ne ba na fin sati ɗaya, sati 2 na kan fi hakan ɗin." "To kuwa gaskiya me zai hana ka tafi da ni?" "Babu damar hakan ɗin, babu damar hakan, da tuntuni na tafi da ke. Zan mana biza tare. Me damuwarki alhali muna tare a waya kullum? Zan ajiye miki komai da komai na amfani. Ok, ina so in tambaye ka, dan Allah me yasa baka taɓa kai ni wurin iyayenka na gaida su ba?" Yace, "Kin gane, daddy na baya zama kamar ni ma da kika ganin nan, shi yasa ban kai ki kun gaisa ba, kuma shine babba a gun aikin su. Mahaifiyata Allah ya mata rasuwa, matarsa kuwa bana shiga shirginta kwata-kwata, bana shiri da ita tun ina ƙaramin yaro. Ba abin da yake haɗa ni da ita sai tsana da tsangwama. Bata ja ni a jiki ba sai dai azaba da na sha a hannunta. Wannan dalili yasa na tashi da tsanarta, har yanzu ba so na take yi ba. Na san ke ma ba za ta taɓa son ki ba. Yara biyar daddy na yake da su, dukkan su mata ne manyan yaranta. Samira da Aisha na san sun zo gidan nan. Na sha hana su kar su zo min gidana saboda ba mu shiri. Babu mamaki za su iya zuwa gidan nan su zo su miki rashin mutunci. Na kasance da su ba na jin daɗin zama da su. A duk lokacin da na shiga suka yi magana, ina ce musu kina school. Abin da yasa ba na so ne su zo nan domin na san ba mutunci gare su ba, ba su san wani abu wai girma ko alkunya ba. Ba na so su zo a samu matsala, bare har kuma su zo sai wani ba daidai ba. Mai yiwuwa ma sun zo ban sani ba ko?" Yayi maganarsa da sigar tambaya. Ta yi saurin girgiza kai, ba ta so ta gaya masa ta haɗa su, amma ya za ta yi? Amma a ranar kamuna na gansu kuma na ga take-taken su. "All right, kar ki sa abin a ranki. Yanzu mu je ciki, ki tashi mu je, ina da buƙatar ki." Miƙewa tsaye ta kama hannunsa ta ja shi cike da karairaya suka tafi domin su wuce bedroom. Nan fa ta ja shi suka yi zubar gado. Ni dai ɗan Hamza ina ganin haka daga bakin ƙofa, ai ban ma ƙarisa ba, domin kuwa abin ya fi ƙarfi na. Sai dai ban san ko sarkin ɗauko rahoto zai iya kawo muku ba, wato Sadiq namiji. Nan ne kan ba na iya wannan bayanin ba, ai da na ga sun kashe wutan ɗaki ma fita na yi. To wannan takaitacce kenan. Ci gaba da labarin namu kuwa, a satin da Alhaji Mansur ya tafiya, Karimatu suka zana exam na shiga NCE NCE 2. In ta shiga busy kullum tana hanyar school domin ba a musu wani interval ba. Tana shiga class ɗin ajin su za su fara yi mata kirari tare da cewar yayi yayi Karina, tauraruwar taurari mai haske.
Mai haska zukatan masoyanta. Nan fa za ta fara yi musu rabon kuɗi tare da takama an fasa mata kai tamkar wacce ba ta da aure. Abinda take so ya samu. Gashi a guje take shigowa makaranta cikin school tare da shan kiɗa abinta. Yawanci 'yan school ɗin nan duk sun santa, hatta lambar motar ta ma an manna mata lakanin tauraruwa a jiki. Ashe dai tana jin daɗin sunan ɗin. Bayan sun gama exam da kwana 2, tana zaune a falo tana kiran layin mijinta. Ta kira shi har sau huɗu ya ki ɗagawa, ta ajiye. Bayan wasu mintuna can sai ga kiran shi ya shigo, ta ɗaga da murnanta domin sun daɗe rabon da su ji muryar juna. Bayan sun gasa take tambayar sa yaushe zai dawo. Abin haushi ma sai yake nuna mata babu ranar dawowa, domin sati 3 kenan yanzu da tafiyar sa. Ta yi kewansa sosai, domin daga can Canada ma Egypt za su wuce. Haushi ko dan haushi ko sallama ba su yi ba ta kashe wayarta. Ta ga alamar ma bai yi kewarta ba ma. Ita lalle kam take ta wahalanta, shi aikinsa ya fita tabɗe zan. Uban tagumi ta zuba, gashi ta gaji da zama a haka babu miji. A da bata san ɗa namiji ba, ba ta yawan jin sha'awa kwata-kwata. A yanzu kuma lokacin da ya taɓo ta kafin ya tafi, duk da ba kullum ake jagwalgwala ta ba, domin hakan haƙuri kawai take, ita kuma ba za ta iya neman maza a waje ba. Ta san hakan babban zunubi ne, haramun ne. Wannan fagen dai ba da ita za a yi shi ba. Dama haka auren masu kuɗi yake ne? Kai, anya kuwa? Ya ma za a yi a ce hakan ne? Ka jingine mace ka mance da lamuranta? Anya, anya ba neman mata yake yi ba? Sai saurin kawar da wannan tunani daga ranta don kar ya zamanto ya zauna a zuciyarta ta rinka zarginsa, aurensu ya samu matsala, don aure da zargi baya yiwuwa. Gashi ita ma abociyar kallon fina-finan American film ne marasa kunya, masu bayyanar da tsaraici da kuma yin sexy a fili, babu ruwansu. In tana kallo takan ji wani irin filin fiye da duk wadda take ji a da. Tana tunani a yanzu sha'awar ta karuwa take fiye da da. Ko kuma to me mafita a gunta? Tambayar kanta ta yi, domin ba za ta iya zama kullum a haka tana cutuwa ba, gara ta samo mafita. Zuciyarta ta lalubo mata mafitan da take nema ta hanyar tuno mata da ƙawarta Kairat. Tabbas Kairat za ta rinka ɗebe mata kewa, hakika za ta rage mata zafi ko babu komai, duk da dai bata san yadda ake yin sex na mace da mace ba. Kawai mafita kenan ta nemo Kairat. To ya za a yi ta haɗu da Kairat ɗin? Tambayar kanta ta yi. Namban wayar ta kawai zaki lalubo, shaiɗaniyar zuciyarta ta bata amsa. Nan take ta hau duba jerin sunayen cikin contact ɗinta domin lalubo namban Kairat. Me kuke tunani zai faru, Anti Sayyada da Shahida tare da Ummu Aisha da Walida? Wannan littafin Tauraruwa kenan, kashi na uku. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Kaf cikin wayanta ta gama dubawa bata ga namban Kairat ɗin ba. Lallai ta manta a ce ashe ta sake layi bata ɗauka ba, har da namban Kairat ɗin ma, domin ta san dai kam ta ɗauki wasu nambobi daga cikin nambobinta masu muhimmanci. Ko don a lokacin tana jin haushin Kairat ne yasa bata ɗauki lambar ta ba? Oho, ta bar ta a sim ɗin nan. Tsaki ta yi tare da ciro wayarta. To yanzu ya za ta yi kenan? Babu wata hanya da za ta haɗu da Kairat cikin sauƙi. Ba ta son zuwa gidan da, sai dai kawai ta je. Tagumi ta yi domin ba ta da mafita. Wayar ta sai ta hau ƙara. Ta yi saurin dubawa ko Allah zai sa ta ga wacce take tunani ce, sai kawai ta ga ashe Aminiya ce Hidaya. Tana ɗagawa ta ce, "Ƙawata, ya hutu dai? Lafiya ƙalau. Ya ogan, ya dawo kuwa? Na ji wai in ji Hidaya. Ina ya dawo? Saboda wulaƙanci ƙarewan tamakin jiwai daga can gaba zai yi. Wallahi ƙawata ina cikin damuwa, na rasa ya zan yi. Ki zo ki ban shawara domin maganar wayan ba zai yiwu ba. Gani nan zuwa yanzu," cewar Hidaya. Cikin awa guda Hidaya ta jiro a gidan. Mai aikin Karima ta cika mata gabanta da kayan sema, juice da snack da wani babban plate ɗin da aka ciko mata da naman kaza. Hidaya ta gigice, ta rasa wanne za ta fara lodawa a cikinta. Nan ta fara ci tana yagar cinya tare da faɗin, "Ƙawata, ki gode wa Allah domin Allah ya kashe ya baki, kin samu duniya yadda ya kamata. Babban gida, kayan alatu, ga mota, ga miji na nuna wa sa'a, mai ji da kuɗi, uban matsiyata." "Da Allah dakata ƙawata, ya ishe ni. Ki dawo hayyacin ki da Allah, ko waje zan sa miki ne?" Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Da gaske nake miki ƙawata, kin samu duniya, kin zamo babbar yarinya, matar babban mutum, ga ki mai aikin ki Ga mai aiki, ga mai gadi, ga mota, ga kuɗi, ga ga ga, ina ruwanki da wata damuwa kuma? Dama ba su kike nema ba a rayuwarki. Hararanta kawai Karima ta yi tare da cewar, yanzu ke wace irin wawuya ce, baki san da ake abin da ake ciki ba ne? Ki bari in kika yi auren zaki fahimta, domin zaƙin aure na tarayya da namiji ya fi daɗi da abin da kike magana akan kuɗi. Ni yanzu ina da kuɗi, ban da damuwa a kansu, domin kuwa a yanzu muka rabu da Alhaji Mansur, na tashi daga talaka, sai dai a kira ni da mai rufin asiri don na tara nawa. Amma ina so ki fahimta, ina cikin matsala ta matsananciyar sha'awa. Ba wai na kasance daga cikin mata harizai ba ne, a'a, na yi kewa mai tsananin mai tarin yawa ne. Ina buƙatar yin making love domin rabona da in ji daɗin ɗa namiji tun ana jibi zai tafi. Nan ma mun yi wata ɗaya rabon mu da juna, shine kullum idan ya fita da safe sai dare zai dawo. Yanzu kuma gashi ya tsallake ya tafi ya bar ni, yana ikirarin ba zai ma dawo nan kusa ba. Daga can Canada zai wuce, wai daga can Canada zai wuce Egypt. Kin ga ina cikin cutuwa, dole in samu in damu ƙawata. Hidaya ta cire cinyar kazan da ke bakinta. Hidaya ne ta cire kazar da ta figa daga bakinta, ta ɗauki lemon exotin ta kurɓa, ta limshe ido don cin sanyin da ya ratsa ta. Ta ce, haka ne Karina, zancen ki abin dubawa ne, amma dole ki haƙuri wannan mataki da kike ciki. Ki ci wannan jarabawar taki, ki yi ƙoƙari ki ga kin saba hakan a ranki don kada damuwa ya cutar da ke, kada kuma ki zamo mai yi masa ƙorafi akan hakan, tunda dai ke baki nemi komai ki rasa a rayuwa ba. Ki danne abin nan a ranki, in dai sha'awa ce ta taso miki, ki yi addu'a kuma ki yawaita azumi in kin ga baya ƙasar ɗin. Haka Karina, ba zan ban zaci za ki sa abin a ranki har ya dame ki ba, alhali auren da kike so kika yi. Ki dube ki faɗan Allah yanda kika zamo bigil, fatar ki ta yi haske da sheki. Anya ma ko ba ciki gare ki ba? Duka ta kai mata, wani irin ciki kuma? Ana zaune kalau, mijin da ya ko zama baya yi da ni na awanni da yawa, yana tunanin cikin ma zai shiga ne. Wallahi zan iya ƙirga ma adadin sex ɗin da muka yi da ni da shi. Hidaya ta ce, ba wai sai kin ƙirga ba, ni na fi so kawai dai na fi son ki da abubuwa ne, ki daina damuwa. Ina ga kamar kin fara regret na auren nan ne kawai a rayuwarki. Kin ga fa sai ni kuma na ji gwiwata ta sage akan haka. Murmushi Karima ta yi mata tare da cewar, ba wai regret nake yi ba, kawai damuwa na na sha'awar da take damuna ne, tsoro na kada in je in faɗa wata hanya mara kyau ne ko in halaka. Ƙwarai haka ne, shi yasa ma na baki shawara mai kyau akan ki yawaita addu'a da azumi, ko da na Litini da Alhamis ne, balle yanzu kin ga mun yi hutu, ba zai miki wuya ba. Muna gida babu fita. Oke ƙawata, na gode, zan yi amfani da shawaranki, ba zan hakan ɗin ba, amma fa ba zan jure ba, sai dai ko Allah zai dafa mini da ko sai dai ko Allah zai dafa mini in ji na rage. Hidaya ta ce, to shikenan, Allah maji roƙon bawa ne, sai ki gwada ki gani. Karimatu ta ɗauki shawaran Hidaya, tabbas Allah ya taimake ta koda ta faɗa halaka, domin harka irin na su Kairat halaka ce babba. To Allah ka mana tsari da tsarkakewarka da tsarkakewa mai kyau, amin summa amin. Tauraruwa kenan, littafi na uku, mu je zuwa. Watan Alhaji Mansur 2 a Egypt sannan ya dawo. A ranar da ya diro kuwa ta san da dawowan shi, inda ta ci ado da wasu tsinannun kaya na motsa sha'awa. Ko babu niyya ta san yadda za a yi ta rikirkita shi, duk da ba shi da yawan sha'awa, bai cika takura mata ba. Ta yi kyau ainihin sosai, domin a ranar ta je gyaran kai sai shining yake ta yi, ga wani irin yanayi an zuzzubo shi gaban goshi. Haka zalika daga baya sai shege take da ɗaukan ido yi da ɗaukan ido. Sati guda ta yi ana mata gyara, masu gyara daban, masu gyaran waye, mai mata dilka da halawa, matan mai mata kurkur, komai da komai kuwa. Haka zalika kayan ɓangaren kayan tsumi ma, Ummu Khadija ma ta zo ta kawo mata kaya mai kyau na sha ne da na tsugunno, ga na shafawa a breast domin ya yi laushi da tsantsi da kyau. Dukkansu ta cike musu kuɗinsu masu yawa, sun ji daɗi sosai, sun tafi suna ta washe baki. Oh, su o'o kam harkan girma ya tashi. Dina ta haɗa masa na ci ne da na sha, ƙayatattu abubuwa masu kyau. Har fita ta yi da kanta ta je ta gama komai, ta siyo kalolin abubuwan da ta haɗa masa da su. Abubuwan da ta haɗa masa ya kai kala biyar akan wanda ta yi masa.
Ta cika teburin nan da kayan cema, ga gida ya ɗauki ƙamshi na turaren wuta da na ko'ina, sai ƙamshi ke tashi fes. Tana nan a hakince a cikin falo, ta kwanta tana zaman jiran shi, sai jin shigowar shi ta yi tsananin mamaki ba kaɗan ba. Sai dare zai iso, ta yi tsammanin sai dare zai iso, amma a lokacin da ya shigo mata magariba ake kira a masallacin jikin gidan nasu. Aiko bai tsaya wani ɓata lokaci ba, kawai bari wani welcoming ya shige toilet ya ɗauro alwala ya fita masallaci. Ana idar da sallah bai tarar da ita a falo ba, tana bedroom ɗinta. A can ya iske ta, ta idar da sallah, ta ɗaga turaren wuta da na humra tana ƙoƙarin fesa, ta ji shigowar shi. Nan ya iske ta a jikin miro, inda ya jawo ta ya manna ta da jikinsa ya fara shakar kamshinta. Ya kiɗimar da shi tamkar zara, sai ya shiga lasan wuyanta yana lashe ta cikin kunnuwanta. Ta so ta gaya masa su je falo ya fara sa wani abu a cikinsa tukunna, amma bai bata wannan daman ba, domin bakinta ya ko ya rinka tsotsa tamkar ya samu alewar lollipop. Rikita kawai suka faɗo kan gado, ya gama kashe mata jiki. Dan ta riga ta yi kewarsa, abinda take muradi kenan da kuma burinta kullum ta ji, kullum burinta kenan ta ji hakan din, amma babu dama. Don haka yau dole ta baje hajarta ita ma a kansa. Ni dai kan baro musu ɗaki ne domin su o'o kuwa bayan ƙofa suka shiga don tsegumi. Ni dai babu ruwana, sai kun je kun makance, ko da yake ai akwai Dr. Audu zai duba ku. Bayan sun kammala sun dawo cikin nutsuwarsu, suka yi wanka suka dawo falo domin su huta, inda ya ci ta ya rinka yaba mata tare da yaba mata akan girkin da ta yi. Nan take ta tashi ta kunna musu BF domin wajen ta sake tsokano mishi sha'awar shi in ya nema again ta hana shi ya faɗa tarkonta a kansa, don kawai ta gaya masa hakan ɗin ta gaya yake. Ashe dai yana sha'awarta, yana kewarta, yake nesa nesa da ita, yake mancewa da ita. Amma abin mamaki sai ta ga kallo kawai yake ba tare da wani action ba. Daga baya ma sai kawai ya canja musu, ya mayar musu MBC. Haushi ta ji ba kaɗan ba, bata nuna masa haka ba. Allah ya yi shi ba mai yawan sha'awa ba ne, in ta ɗauro ma yakan iya sati ko ma fiye da haka ba tare da ya neme ta ba. Wani abun ma yana ce mata tuwo a ƙwarya ba kaɗan ba in ya ƙyale ta, amma babu yadda za ta yi, haka take haƙuri. Kawai take masa wani irin yanayi, wani kallon yanayi, kar shi kuma ya mata kallon da ba shi ba, shi yasa take jan ajinta sai ran da ya ce mata yana da buƙata take bashi. In ko wata bai yi ba ya ce mata zai tafi Dubai da Indiya, zai je ya wata 2. Bakin ciki kamar za ta haɗe zuciya ta mutu, haka suka rabu. Zuciyarta babu daɗi, amma ya cika mata asusu da kuɗi tunda abin da take so kenan. To dai ta nan ɓangaren ya faranta mata rai sosai, domin washe gari ta zari mota ta je store ta yi wa innanta siyayya na kayan abinci da komai da komai, ta saya wa kawunta shadda mai tsada da takalmi kawunanta don kyautata musu, domin ba ta mantawa da alkhairi tunda su ɗin ma sun kyautata mata a rayuwa a lokacin da take cikin babunta. Gidan kawu Musbahu ta fara zuwa, da yake weekend ne yana nan a gida, ya ji daɗin ganinta. Matarsa mata tarbe ta da murna, inda ta daɗe a gidan suna ta taɗi, ta kawo musu abin da ta saya musu ta bashi, yayi ta sa mata albarka, ta ba wa matarsa 5,000. Gidan inna ne gidan ƙarshe da ta je, domin ba daɗewa ta yi a gidan kawo Mu'azzam ba, shi ma ya ji daɗin zuwanta. Ya yi mata godiya. Nan kuwa 5K ta ba wa matarsa mama Hafsi mai matuƙar kirki. Umma Ramadan da Siyama ma haka. Gidan inna ne gida na ƙarshe da ta je, wadda sai dare ta dawo gida. Sun sha hira da innanta, inda ita ma albarka ta yi ta sa mata, domin Karimatu tana ji da uwarta ta sosai. Ta fi tafi tafi kuwa nan ta koma gidan Alhaji Mansur, sai da ya wata 4 kafin ya dawo. Ana gobe zai dawo ne ma ta dawo daga school a gaje, domin sun yi test ne har ma biyu tun da hurhuri ta tashi. Tun da safiya da suka fita sai 3 ta shigo gida, ko abincin bata tsaya ce ba a cafeteria, kawai ta dawo gida. A falo ta zo ta samu tana cin kuskus wadda ya sha kifi da kayan ƙamshi, sai sallama kawai ta yi. Tana ɗaga kai ta hango su sun shigo mata su biyu, sun ci glass no respect a fuskar su. Ta dake tare da amsa musu sallamar su, yau ko gurin zama ma bata ba su ba, balle ma har ta yi musu fara'a. Su Ashanti ne sarakan marasa kunya.
Ɗauke kanta ta yi daga kallon su, ta ci gaba da cin abincinta, inda suka tsaya a kanta suna murmushin keta. Ita kuwa yau a daidai take da su, koma da me suke ji ta fi su, don a kule take da su da kuma yayan nan nasu ba kaɗan ba. Ashanti ne ta ce su a cececi babu tayi ne ko an ji testin ba irin na tsohuwar gida ba. Ke ko ba dole ba ma ta zama haka, ta yi zalama, ba gashi ana ci ana kaiwa masai a banza ba muke ta ciyar da ita har yanzu ko batan wata ba a yi ba. Ji kake yin wani irin kau kau. Karimatu ta ɗauke ta da maruka wadda ya sa ta dole ta yi shiru daga tijaran da take mata, sai da ta ba ta ƙwararan maruka guda uku wadda sai da ta ga wasu irin taurari. Da Ashanti ta ga Samira ta maru a gun matar wansu, ai kuwa tuni jikinta ya sanyi, ashe iskancin banza suke yi. Da ta ga Karimatu ta yo kanta a haukace da plate za ta kwaɗa mata, ai tuni ta ja Samira suka yi waje a guje, ɗan kwali na faɗuwa, takalmi a hannu. Ran Karimatu ya ɓaci ba kaɗan ba, idanunta a rufe yake ba kaɗan ba, masifa take musu tare da cewar ‘'yan iskan banza, ‘'yan iskan wofi, wallahi da kun tsaya kun ga kalata a yau. Na daina raga muku tunda abin naku haka ne, iskanci kuke ji da shi, ni za ku yi gorin haihuwa, shegu ƙananan ƙwari. A ranan babu abin da ta yi don haushi, ko washe gari ma da zai dawo babu abin da ta yi mishi na tarba kamar wancan karo da ta yi gyaran jiki da dai sauransu, babu abin da ta yi balle girke-girken nan don haushi. Haushinsa shi ma take zai na garin irin daɗewan da ya tafi ya yi buris da ita, ko waya sai ya fi sati bai kira ta ba, wani lokaci ma ita take neman shi. A cikin dare ya dawo mata, ko tashin ta bai ba sai da asuba suka gamu, bata ga wani ɗauke a gunsa ba. Nan ne ta kule ta ƙara kulewa. Sannu da zuwa kawai ta yi masa, babu wani welcome ɗin da suka saba wa juna. Sannan da ya fice ma sai dare ya dawo mata misalin 9:30. Tana zaune tana kallon Indian film, ta ji shigowar su su biyu da shi da wata mata. Kallon shi ta yi, ta kalli budurwar, da alama ba musulma ba ce, ta sha riga da wando matsatsu, sai wani ɗan mayafi ƙarami da ta yana a kanta. Karimatu ta miƙe tsaye ta kalle shi ta ce, wace ce wannan kuma da zaka shigo min da ita gida kamar mace? Taɓi tashin hankali da ba a sa maka rana. Wani murmushi ya yi mata kana ya ce, ƙwarai kuwa mace ce, idan ki bai gani da kyau ba ne? To ki fahimta, idan ki bai miki ƙarya ba, amma dai nan gidana ne, ina da ikon yin abin da na ga dama, da kuma kowaye zan iya shigowa da shi, babu mai hanawa ko? Ikon Allah. To lallai baka isa ba, in dai ina cikin wannan gidan ba za ka shigo min da matan banza ba, ina gani na ƙyale ka. Duban yarinyar da kyau ta yi, sannan ta ce da suka shigo tare ta ce da ita, to ke kuma tsohuwar yar iska, yar bariki mara kamun kai, za ki fice daga gidan nan ki ƙara gaba ne ko kuma yanzu nan na yayyaga ki? Alhaji Mansur ya harzuƙo mata ya nuna ta da ɗan yatsa tare da cewar, ke min shiru a nan, kada ki ƙara aibata ta, domin da kika ganta nan tana da daraja da kima a gona. Ina da daraja a gun macen da ke bin, ina daraja a gun macen da take bin maza har gida, ina kima a gun macen da take bibiyar saurayi. Ai wallahi daraja da kima tana gun matar aure ba karuwa ba, wanda matar aure da take gidanta ba karuwa na dande ba. Yanzu na gano nufinka da halinka, wato dama 'yan mata kake da su a waje suke ɗibe maka kewa, ashe matar waje har ta fita gida mutunci a gunka. Tur da wannan halayya naka. Ɗauke ta da wani zafaffen mari ne wanda ya gigita ta tare da nuna ta da hannu ya ce, ni zaki aibata a gaban baƙuwata? To bara ki ji in gaya miki, a halayya ta baki san komai ba, nan gaba kaɗan zaki sani a hankali. Ina so ki iya bakinki, mind yourself and be careful. Kamo hannun budurwarsa ya shige da ita cikin bedroom ɗin sai rufo ƙofar har da saki. Ta daɗe a tsaye a wurin kikam riƙe da kuncinta a hannu, mamakinsa take yi, amma a lallai yau kan ta ga tijara gun mijinta, ashe haka yake? Tambayar zuciyarta ta yi, tabbas a yau dai kam ya kuntata mata a gaban macen waje zai mare ta sannan ya shigar da ita ɗakin baccinsu. Wallahi ita ma sai ta gwada masa rashin mutunci. Nan kuwa ta falon ɗin tana nan har dare tana zaman jiran su, a zatonta ba kwana zai yi da ita a ɗakin ɗin ba, tun tana gyangyaɗi har bacci ya ɗauke ta. Allah ya taimake ta, kiran sallah asuban farko ne ya tashe ta, ta yi alwala ta yi sallah. Duk da nutsuwa ya zo mata, amma zuciyarta na mata zogi, tana hasko mata abin da mijinta ke yi da wata a cikin ɗakin baccin su. Har gari ya kai ya haske ya tartar ba su fito ba. Nan zuciyarta ya harzuka, ta rinka bugun ƙofa da ƙarfi tare da faɗin, to maciya amana, 'yan iska, 'yan A fito haka, a fito haka, wallahi ka ji tsoron Allah. Ke kuma shegiya kwartuwan banza, ki fito in ci uwarki, shegiya matsiyaciya, in karuwar banza. Ta fi minti 30 tana buga ƙofa tare da ɗaga musu ƙofa, tana masifa, tana ta bolo kokonta, amma ba su fito ba. Allah dai ya so ta ma ‘yar aikin ta bata nan. Da ta gaji da tsayuwa ta koma two step ta har da kafa tana girgiza ƙafafu. Fuskan nan nata babu annuri, masifa ne take ji da shi, domin ranta yau dai ya fi na daren jiya ɓaci. Jin buɗe ƙofar ne yasa ta kai kallon ta gunsu, shine ya fara fitowa. Yarinyar za ta yi sa'ar ta tana raɓai a jikinsa. Alamun tsoro, tsoron Karima take ji tunda ta ji lafazinta a ɗazu a kanta. Da sauri Karimatu ta miƙe, ta yo kanta da kofin gilashin da ke hannunta nan ta rotsa mata. Yarinya ta ƙara kankame shi, shi kuma har da daɗa ɓoye ta yake. Yayi saurin damƙo hannun Karimatu ya riƙe ta gam tare da tura budurwar ta, sai ce, "Ki sauri ki fita ki jira ni a mota. In mata gudu za mu haɗu wata rana, shegiya karuwa kawai. Kai kuma wallahi ka ji kunya, wallahi ba zan iya zama da wannan ƙazamin halin nan naka ba, maci amana, mazinaci kawai." Ya ce, "Na ji, koma me za ki ce ki ce, tunda kuma ba za ki iya zama da ni ba, babu matsala, ki je na sake ki saki biyu." Da sauri Karimatu ta kalli mijin nan nata Alhaji Mansur da mamakin jin lafazinsa na ƙarshe a kanta. Yanzu ita zai saka don wulaƙanci kuma saki biyu. Ranta ya yi baƙi ƙirin, ta ce, "Na gode da tijaranka a gare ni, ka bani mamaki matuƙa, ban san haka kake ba. Da tun farko ba zan aure ka ba, mayaudari, mace amana. Za ka yi da na sanin abin da ka aikata min, za ka san cewa akan karuwar ka kai min haka, za ka gwammace kiɗa da karatu. Ƙaryar ki ta sha ƙarya yarinya, babu abin da za ki iya mini. A yau da na rabu da ke zan iya auro har mata huɗu a duk inda suke, babu wanda zai hana ni. Sannan kuma a yi murna. Murna ya kamata ki ke ma, ba wai takaici da damuwa ba akan nasa keke, tunda ke kika nuna kin gaji da ni, kin ce ba za ki iya zama da ni ba, yanzu ba sai ki ƙara gaba ba. Menene na damuwa bacin kuma na san don kuɗi na kika aure ni ba don wani abu ba?" Murmushin yaƙe ta mai ƙona rai ta ce, "Na ji ko me za ka ce ka ce, amma ka sani ba don komai na aure ka ba sai don abin da nake zato, sai kuma ba haka ba. Kai ma ka aure ni don kyauna ne da kuma sha'awa. Don haka a yau ina godiya ga Allah da ya raba ni da wannan ƙagaggen kalkalallen auren naka." Tana kawowa nan a zancenta ta wuce shi ta bar shi a nan a tsaye, ta shige bedroom ɗinta, idanunta cike da kwalla, ta haɗa kayan da za ta tafi da su da akwatin da za ta yi amfani da su na kwana kusa kafin a zo a ɗebe mata kayanta duka. Tana nan ta zuba kayanta cikin akwati tana kuka, ba kukan komai take ba sai yadda ya maida ita ƙaramar bazaura. Lallai kan yayi Allah ya yi gaskiya namiji, wayo Allah, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce na gudu namiji ƙudan zuma ne, maza ba su da tabbas. Allah ma ya so ta da ‘yar aikinta ba ta nan ta yi tafiya. In ta dawo ta samu labari ba ta gidan, dama daga gidansu Alhaji Mansur ɗin aka kawo mata ita. Inna tana zaune a ɗaki tana karyawa ta ji tsayuwar dirin motar ‘yar tata a ƙofar gida, sai da gabanta ya faɗi, da alama dai ba lafiya ba, domin Karimatu bata taɓa zuwa mata gida da safe haka ba. Ita da take ‘yar hutu ma bata tashi da wuri sai ta kai 10 tana bacci in ba lecture take da shi ba. Ta shigo gida janye da akwati, a sanye take tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Haka ta kasance. Kuka take na rayuwar zaman gida da ta yi a da, gashi yanzu kuma ta sake komawa ruwa. Bayan ta gaida inna ta zauna gefe kusa da innar tata. Inna ne ta turar da kofin shayin da ke gabanta wadda take sha lokaci guda kuwa. Inna, an bar shan koko tunda Karimatu ta kawo kayan haɗin ti, yanzu sai shayi. Kallon Karimatu ta yi ta ce, "Lafiya kuwa? Da fatan dai ba wani matsala. Na ganki da safiyan nan haka ga kaya." Karimatu bata ɓoye wa Inna komai ba game da zaman da take yi a gidan Alhaji Mansur. Ta gaya wa Inna komai da komai, har mace ya kawo jiya suka kwana a gidan, akan macen ne ma ya sake ta saki biyu. Inna ta ji abin nan har ran bata ji daɗi ba. Ta ɗauki wayarta ta kira kawunanta biyu ta ce su zo ba lafiya, Karimatu na gida. Cikin mintuna kaɗan suka iso a tare sun shigo gidan. Bayan gaisuwa suka nemi ba'asin dawowarta. Nan ta zayyane musu komai da komai kamar yadda ta faɗa wa Inna.
Kawu Mus'ab ya fi ɗaukan zafi kan maganan, bai yi zaton Alhaji Mansur zai musu haka ba. Kallon Kamil yake masa, ashe likimo yayi yana da ƙazamin hali a gefe lallai, amma ya yi musu wulaƙanci tunda ya sako musu ya maishe da ita ƙaramar bazaura. Nan fa ya hau faɗa tamkar Alhaji Mansur yana gurin. Kawu Mu'azzam ya ce, to abin da ya faru da ya riga ya faru, babu yadda za mu bi baya mu je yadda za a sulhunta, inda hali sai a koma, tunda dai akwai sauran igiya ɗaya tsakani. Wallahi kawo ba zan koma ba, domin duk wani batun kome-kome ba zai yiwu ba, ba halina ba ne. Hali dai ba zai taɓa canzawa ba, kuma ba zai yiwu ya wulaƙanta ni akan igiya ɗaya da ya saura tsakaninmu ba, tunda har sai mun yi saboda kuɗinsa na aure shi. Shi kenan, haka ya ce, ya yi kyau. Mu huta lafiya, mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke.